Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Momi da ta lura shirin nasu ya yi wa ta ce Abba na lafiya dai ko? Kafin Abba ya yi magana, Faruk da yake bayan sa tsaye ya ce lafiya Momi. Yana ganin abin da yake rayuwa da shi ne a cikin gidan nan. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Cikin sauri ya juya ya kalli Faruk, da sauri ya saka wayar a duhu sannan ya ƙara saka ta a cikin aljihun jeans ɗinsa. Inna lillahi. Bai so Faruk ya kama shi yana kallon pictures ɗin yarinyar nan ba. Kada ya yi tunanin wani abu. A hankali miƙe tsaye ya ce babu komai Momi. Faruk ya kwashe dariya ganin yadda ƙanin nasa ya yi fuska kamar ba shi ba, ya ce idan ta yi tsami maji. Momi kan bata gane komai ba, don haka ta share su. Haka suka ci gaba da hirar su sannan suka yi mata sallama kowa ya tafi gidansa. Shi ma Abba compound ɗin gidan ya fito, Momi kuwa ɗaki ta shiga tana waya da Dadi akan matsalar Abba da likita ya faɗa mata. Ya ce ta bari idan ya dawo gida sai su yi magana a kai. Ya daɗe a compound ɗin yana kallon gate ɗin gidan. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla, kasancewar akwai yalwar hasken fitilu a gidan yau 10 saura. Zagaye ya fara yi a wajen, hannunsa ɗaya yana cikin aljihunsa. Har zuwa wani lokaci kuma ya ƙi komawa cikin bat ɗin nasu. Agogon ya sake kalla a fili ya ce, me yasa bata dawo har yanzu ba? Babu mai bashi amsa, haka ya dinga zagaye wajen har sai da ya hango mai gadi yana buɗe gate, alamun ita ce suka dawo, sannan ya juya cikin sauri ya koma ciki. Ita kuwa Nihila bata lura da shi ba ma, ana sauke ta shiga fat ɗin nasu. Kai tsaye ɗakin Mummy ta sanar da ita dawowarta, sannan ta tafi ɗakin ta yi wanka ta fara shirin bacci. Har shigowar ta falon yana jin ta sai a lokacin ya kashe wutar ɗakin nasu shi ma ya kwanta. Dakto, magunguna na sun ƙare, ina so ka haɗa min wasu, cewar Fawaz. Dakto ya dube shi ya ce, to alhamdulillahi, gaskiya ana samun ci gaba. Haka ne kam. Batun wani lokacin ina jin raina yana ɓaci haka kawai, kuma cikin raina ina jin ina so na sha ƙwayar ko kaɗan ne. Murmushi dakto ya yi, haka ne, dama dole za ka ji haka, amma ka ci gaba da haƙuri. Kana kai zuciyarka nesa, insha Allahu zuwa nan gaba kaɗan za ka ji ta fita daga ranka ma gabaki ɗaya. Ina fatan haka dakto, domin duk abin da matata take so, shi ma ni nake so, kuma abin da bata so, bana so saboda bana son ɓacin ranta. Ko yayi, masha Allahu, kana son matar nan taka Fawaz. Dukkan ku kuna son junanku, amma ban san wace irin soyayya ce wannan ba. Da yadda kake son ta, ba za ta iya ma abin da kake so ba domin ceto ka daga halaka. Me kake nufi dakto? Matarka ta kira ran nan da alama ma kamar tana kuka. Ta ce baka da lafiya. In zo, na faɗa mata cewa maganin ai yana wajenta, ta baka haƙƙinka kawai. Kai tsaye ta ce min ba za ta iya ba. Murmushi Fawaz yayi, ai tana da kunya dakto. Ni ma na san ba za ta iya ba. Kuma ni hakan da ta yi ya burge ni. Ina son mace mai kunya, ni kuma gaskiya kunyar tunkarar ta nake da wannan abin. Ban san ta inda zan fara mata ba. Please, ko za ka bani wasu magungunan wanda zan dinga sha? Duk lokacin da na ji wani yanayi sai in sha. Dariya likitan yayi. Lallai, ina ruwan Laila da Majnun. Wato hakan bata yi laifi a wajenka ba, kuma kai ba za ka iya kai kanka wajenta ba. Lallai Fawaz irin ku kaɗan ne a wannan zamani. To maganar gaskiya ba zan ba kowane irin magani ba. In za ku nemi haƙƙin junanku ku nema, idan ba za ku nema ba shikenan. Amma kana da aure kana da mata ba zan baka wani magani ba. Wannan ai sai yarinyar ta yana kamata ce baka iya mata komai. Murmushi Fawaz yayi ya ce, ka ce komai dakto, amma ni ba zan iya ba. Likitan ya yi murmushi yana kallon Fawaz, ikon Allah kenan, a wannan zamanin? Tun bayan da suka gama da dakto, ya tattara maganarsa ya watsar ya ci gaba da sabgarsa har tsawon sati ɗaya. Zaman da kuwa lafiya lau, yau tun safe yake jin sa cikin wani yanayi, cikinsa yana murɗawa. Haka ya tashi ya fita, Dida na ɗaki sai da motarsa ta ji wajen abokinsa ya je. Abokin na ganin Fawaz cikin damuwa ya tambaye shi me yake damunsa. Nan take ya faɗa abokin nasa, murmushi abokin nasa ya yi. Daɗi na da gobe saurin zuwa, ya tashi ya je ɗaki ya ɗauko masa wata kwalbar giya ya ce, abokina baka taɓa shan wannan ba, ka sha ta zaka ji daɗi. Damuwarka za ta kau nan take. Fawaz ya karɓi kwalbar giyar nan ya riƙe, idan ya tana cewa Dida ba ta so, sai jikinsa ya yi sanyi, uwa uba, duk shaye-shayensa bai taɓa shan giya ba. To amma kuma idan ya ga in ya tana cewa damuwarsa za ta kau sai ya ji gara hakan. Maimakon ya sha a nan sai ya tafi da ita gida.
Yana zuwa falo kuwa, Dida ta fito daga ɗaki za ta je kicin. Kallon farko ta yi masa ta hango rashin gaskiya a wajensa. Daga sai ɓoye hannu yake. Ba za ta zurfafa bincike ba, ta yi masa sannu da zuwa, ta wuce kicin. Shi ma cikin sauri ya shige ɗakinsa, ya ɗauko kwaf ya tsiyaye giyar a ciki. Ya zauna zai fara sha kenan ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Abin da ta gani a gabansa ne ya sa gabanta ya yi mugun faɗuwa. Giya da sauri ta ɗauke gaba ɗaya, ita kuma tunda ta ga shigowarsa ta san cewa akwai abin da yake ɓoye mata. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ya Fawaz, me hakan? Menene wannan?" Idanunta duk suka ciko da ƙwalla. Shiru ya kasa mata magana, ita kuwa ta tsare shi da ido tana jiran amsa. Kallon ta yayi sannan da sauri ya ƙasa da kansa cikin rashin gaskiya ya fara mata magana. "Ni da ki yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne, wani abokina ne." Kafin ya ƙarasa ta tare ta cewa, "To laifin waye Fawaz? Dan Allah ya kake so na yi da raina ne eh? Kai yaro ne, kullum sai na dinga maka magana akan abu ɗaya shekara da shekaru." Hawaye ya zubo mata, ta sa hannu ta goge, sannan ta ɗauki kwalbar giyar da wadda ya zuba a kofin ta miƙe za ta fita daga ɗakin cikin fushi. Da sauri ya tashi ya fusgo ta jikinsa ya rungume ta baya. Tsayawa ta yi cak, hawaye na zo mata a idonta, tun tana hawaye har ta dawo yi a bayyane. Shi kansa ya san cewa bai kyauta mata ba, amma ya zai yi? Kansa ya ɗaura kan wuyanta ya shiru kuma ya riƙe ta gam a jikinsa. Ruwan da ta ji yana sakowa daga wuyanta ne yana shirin shiga cikin rigarta ne ta bar ta cewa kuka yake yi. Sai kuma jikinta ya yi sanyi ta daina nata kukan, tana jan zuciya cikin hawaye ciki, "Yi haƙuri. Ba zan ƙara ba. Allah abokina ne ya bani, ban san ya zan yi ba Dida. Ina cikin damuwa kullum ciki na ciwo yake min." Nan take Dida ta fara tunani kar fa garin kunya ta sa mijinta ya koma ruwa. Bayan ta samu da ƙyar ya daina shan komai. Yanzu inda ya sha giyar nan ta san cewa alhaki yana kanta, kuma dalilinta ne ya sa mijinta baya shan ƙwaya ya koma shan giya. Dole ne za ta yi ƙoƙarin raba ya Fas da wannan abokin nasa duk da bata san ko waye ba. Cikin kunne yake mata magana kamar raɗa ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, dan Allah kar ki sake ki tafi ki bar ni." Ajiyar zuciya ta ce, "To ka cika ni na tafi, abinci zan ɗora mana." Cikin shagwaɓa ya ce, "In ki bar shi, na san sake guduwa zaki ki bar ni." Girgiza kanta ta yi, ta ga alama zan magana kawai yake so, ita za ta je ta bar shi a wannan halin sannan ya sake faɗawa cikin shaye-shaye. Ƙoƙarin janye jikinta ta fara yi, shi kuma ya riƙe ta gam. Hannunsa ta kama ta ɗaga masa su sama za ta fita daga ɗakin, shi kuma ya kai mata wani irin riƙo. Sai jan hannunsa ya kan ƙirjinta. Zarar ido ta yi tana ganin inda hannunsa yake, shi kansa ya yi mamaki, amma maimakon ya janye hannun nasa sai ya yi shiru. Laushin da ya ji ne ya kasa sauke hannunsa daga wajen, bai san lokacin da ya fara shafawa ba, amma hannunsa gaba ɗaya rawa yake. Wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki wanda ba ta taɓa tsintar kanta a ciki ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Fawaz, ka bari dan Allah, ni wani iri nake ji." Ya ce, Ni ma haka nake ji." Jikinta ta fara janyewa, cikin sauri ya ƙara riƙo ta. Ya ci gaba da abin da yake. Wannan karan kam shiru da ta yi. Har ga Allah tana jin daɗin abin da yake mata, don haka ta yi shiru ta bar shi. Da ƙyar ya iya ɗago kansa ya kalle ta, abin mamaki sai ya gani da ta limshe idonta. Murmushi ya yi. Gaskiya in haka ne, ya daɗe yana cutar su gaba ɗayansu. Cikin raɗa ya ce, "Akwai daɗi?" A hankali ta ɗaga masa kanta, ya sake cewa, "Kina so in ci gaba?" Nan ma dai da bata yi magana ba, kawai dai ta sake ɗaga masa kanta. Yana ji ta amince, kawai ya ɗauke ta cak ya juya ta saman kan gadonsa da ita. Kayan jikinta ya fara cire mata, a hankali ta buɗe idonta, mamaki ya kama ta, ta yi tunanin a hakan zai ci gaba da yi, amma sai ta shiru. Tana ganin sa yana ƙoƙarin cire nasa kayan, ta yi sauri ta rufe idonta. Bata san lokacin da gaba ɗaya bata yi aune ba, sai kawai jinsa ta yi a jikinta, ya saka hannu ya ɓalle mata rigar jikinta, sai ya koma kallon jikinta tsaf, yana ganin ikon Allah, sannan ya ɗora bakinsa ya fara sha. Salon yadda yake mata ne yasa ta rasa nutsuwarta, bata san lokacin da ta kai hannunta kansa ba, ta riƙo shi sosai. Sai da Fawaz ya yi wa da caji sosai yadda ba za ta taɓa iya masa musu ba, sannan ya fara neman hanya domin samun ta kasance cikakkiyar mace. "Maryam, ga wannan kyautar da na so na baki tun da nake miki da na kike min kuka, kuma wallahi na ce ya siyo min bai kawo min da wuri ba." Kallon hannunsa Diana ta yi cike da mamaki, wata 'yar ƙaramar akwati ce da awarwaro a ciki manya guda uku na gwal. Cikin murna ta karɓa ta ce, "Ya Adam, duk nawa ne wannan?" "Yes, naki ne, kawo hannunki na sa miki." Bawa musu ta bashi hannun ya zura mata auren, sun yi mata kyau sosai. Ta ce, "Ya Adam, na gode sosai. Ni ne ya kamata na yi miki godiya Maryam, saboda kyautar da kika min. Maganar gaskiya ban yi tunanin haka zan same ki ba, amma ina mai baki haƙuri akan hakan. Yafe min." Hararar wasa ta watsa masa tana shafa abin hannun nata, murmushi ta yayi ce, "Yanzu ya za a yi? Na yi haƙuri fa Maryam." Ya ƙarasa magana yana kashe mata ido ɗaya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Adam, Allah ne gaskiya ba zan iya ba. Duk wahalar da ka bani haka kawai sai bai isa ba." Da yara ya ce, "A'a, ni dai bai isa ba, please Maryam." Shiru ta yi masa, hakan ya fi sa ya fara aika mata da saƙonni, amma yadda ta ji na farko wannan ma haka ta ji. Bambancin kaɗan ne, domin kuwa yau ta ci wahala.
Zaune suke a falo shi da Aslam, takardu ne a hannunsu suna cikawa. Sun baje a kafet ɗin falon yayin da sautin TV falon yake tashi a hankali. Cikin sauri ta fito daga ɗakin tana saka wayarta a cikin jaka. Sanye take da riga da wando na kayan bautar ƙasa. Kayan sun mata kyau. Sun fito mata da shape ɗinta sosai. Wandon nan ta cika abinta ɗan, rigar ma ta bi jikinta. Sai jaket ɗin kayan da ta ɗora a sama, ta saka ɗan ƙaramin hijabi da ya tsaya mata iya ƙirji. Idon ta sanye da gilas. Ƙamshin turaren da suka je ya buge su ne ya sa dukan suka ɗaga kansu suka kalle ta. Ita ma kallon sa ta ce, "Ya Aslam, ina kwana?" Murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau Nilha, ya sabis?" Ta ce, "Alhamdulillah." Sannan ta kama hanya za ta fita. "Ki koma ki cire wannan kayan," ta tsincaye muryar Abba yana mata magana. Sai ta tsaya a wajen sannan ta jiyo, ta kalle shi fuskar ta babu yabo babu fallasa. "Makaranta fa zan je, kuma kowa da uniform ɗinsa yake zuwa. Na ce ki koma ki cire wannan kayan, ba za ki fita da su ba ki janyo mana magana." Aslam da ya ga za a yi dirama a gabansa sai ya gyara murya ya ce, "Haba Abba." Sannan ya dubi Nilha ya ce, "Nilha, je ki." Bawa musu kuwa ta fara tafiya ta fice daga falon. Aslam ya kalle shi ya ga fuskar nan a haɗe.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.